Sauraron mu, barkan mu da war haka. Wani saƙo ya fito daga bakin Malam Kabiru Gombe, inda yake cewa kowa ya koma ga Allah. To, za ku saurari dai wannan labari ne daga wannan tashar tamu mai albarka. Idan baka subscribing batun a baya, ka lallaba ka danna mana subscribe. Idan kuma ka yi subscribing, muna so ka danna ƙararrawar sanarwa. Malam Kabiru Gombe ya ce saboda jahilci na mutane, wai kaji suna cewa Buhari ne ya talauta su. Aya ce guda inda Ubangiji yake cewa ni nake raba arziki ga kowa, cewar Malam Kabiru Gombe. Ku gyara halayenku, ku samu arziki da zaman lafiya, ku daina ɗorawa wani laifin, domin laifin ba na shugaba ba ne, laifinmu ne, sai mun gyara halayenmu sannan Allah ya dube mu, cewar Sheikh Malam Kabiru Gombe. Me ra'ayinka akan wannan ra'ayi na Malam Kabiru Gombe? Kana ganin ba laifin shugaban ƙasa ba ne taɓarɓarewar al'amura na tattalin arziki? In ba laifinsa ba ne, to laifinmu ne kenan. To, maganar malam dai ya kamata a dube ta. Su ma shugabanni, Allah ya shirye su, mu ma Allah ya shirye mu, kuma mu gyara halayenmu. Kar ka manta dai, a ƙarshe dai ka danna mana subscribe idan baka subscribing ba tun a baya. Idan kuma ka yi subscribing, kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna godiya.